بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan channel tamu mai albarka wanda kowa ya santa, wato Gajimare TV. To alhamdulillah, yau ma kamar kullum muna ƙara jinjina da yabo ga 'yan uwa da suke ba mu ƙwarin gwiwa gurin wato yi mana like da subscribe. To muna godiya, Ubangiji Allah ya bar zumunci. To a yau ma alhamdulillah, yau nesa ce ta ƙara matsowa kusa, domin katafaren sirrin nan da ake tambaya, sirrin nan da muka 'yan uwa suna buƙatarsa, to shi aka je aka cicciɓo shi, yau aka kawo shi kusa. Da haka sai mutum ya ƙaro bolin ɗin wayar tasa, ya samu guri ya zauna domin ya ji wane irin wato tsaraba muka kawo yau. Duk da kun san daman tsarabar tamu ba ta wuce ta abubuwan da al'umma ta Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama za su amfana kuma su ƙaru kuma su samu tsari a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. To alhamdulillah, yau ma kamar hakan ne mun kawo muku shahararren sirri ko kuma wato ingantaccen sirri wanda alhamdulillahi ‘yan uwa wasu suka gwada suka yi wa Allah godiya. To shi yasa muka ga ya kamata mu kawo domin ‘yan wasu ma wasu wanda suka samu dama suka samu iko su gwada, ko ba komai sa yi wa Allah godiya kuma su yi farin ciki da hakan, domin al'umma ta musulmi sa ƙaru da wannan laƙani kuma da wannan sirri mai albarka. To alhamdulillah, idan kai baƙo ne a wannan channel tamu mai albarka, ka yi mana subscribe, muna da buƙatar da Allah ka yi mana subscribe, ka yi mana like, ka yi mana share domin ‘yan uwa su gani su amfana. Like ɗinku yana ƙara ƙara mana ƙwarin gwiwa, domin hakan ne ke sawa a yi wani bidiyon na gaba. Sakamakon rashin like ɗinku shine zai sa a ga to hakan bidiyon da aka yi ba buƙatarsa kuke ba, to da haka shi yasa sai ku ga ba a yi wani na gaba ba. To amma like ɗinku shine zai tabbatar da ba mu damar a yi part 2. Wannan shine abin da muke da buƙata, lallai a yi like sosai, hakan shine zai buƙata, in ma wani ne sai a kawo. To alhamdulillah, sirrin da za mu yi magana a yau shine za mu yi magana akan katafaren shahararren sirrin nan, wato sirrin layar zana. Sirrin layar zana, wato ko kuma ka ce kau dabara. Alhamdulillah, da yawa wasu daga cikin yan uwa duk sun san wannan sirrikan kala kala kala. To alhamdulillah, to yau ma ga wani kalar ko kuma ga wani ɓangaren wanda yan uwa za su yi ƙoƙari su gwada. To alhamdulillah, kafin hakan, shi sirrin layar zana sirri ne wanda ake amfani da shi gurin tsarin kai, gurin kariya da neman taimako na Ubangiji subhanahu wata'ala. Ma'ana sirri ne na tsari wanda mutum zai yi domin Allah ya tsare shi daga sharrin mutane na banza ko kuma ɓata gari ko kuma waɗanda suka kasance suna yi wa wato musulunci don ƙasa. To in ya yi roƙi Allah da wannan sirri, to sai Ubangiji ya tsare shi. Misali, kai ne kake tafiya akan hanya sai aka samu ‘yan fashi ko makamancin haka, Ubangiji Allah ya tsare. To irin wannan kuma sai kasance a ciki motar ko kuma cikin ‘yan uwan naku kai kaɗai kake da irin wannan sirrin. To kaga idan kai amfani da wannan, to kaga Allah zai taimaka, kaga sai ya zamanto ‘yan uwa musulmai sun kuɓuta sun tsira. Ko kuma haka ‘yan kidnappers su haɗa su riƙe ku ko kuma makamancin haka, to kaga za ka iya amfani da wannan sirri ta inda ya dace, ta gurin taimakawa musulunci da kuma yin abin daidai. Dama Allah subhanahu wataala na cewa mu taimakawa junanmu gurin yin da'a da biyayya, kada mu taimaka wa junanmu gurin ɓatanci da abin da bai dace ba. To shine abin da ya kamata musulmi, duk abin da ɗan uwa musulmi zai yi gurin ka taimaka masa gurin bin Allah da bin ma'aiki.
To wannan shine abin da ya zamanto a haƙu da ɗan uwa musulmi ya taimaka ɗan uwa musulmi ta wannan sigar. Eh, wanda ya juya shi ta wata sigar, wannan falillahi hamdu, shi da ubangijinsa. Da haka ita kyakkyawan niyya tana daga cikar aiki. Kyakkyawan niyya tana daga cikar aiki. In ka ƙudurta niyya mai kyau da abin da za ka yi, to sai ka ga aikinka kamar kaifin wuƙa, kamar ma kai ka ce ma aikin ya faru, saboda mai kaifinsa da kuma sur'atul ijaba da zaka samu a cikinsa. To alhamdulillah, wannan shine ɗan takaitaccen bayani akan wannan sirrin layar zana. To alhamdulillah, wannan sirri abin da ake buƙata ɗan uwa, ana da buƙatar wato suma. Ka lalubo, ka je ka samo suma ta mutumin da yake da waɗannan abubuwa guda uku, ma'ana ta mutumin da Allah ya bashi irin wannan nakasa guda uku. Eh, misali mutumin da ya kasance kuturu, to sai ka je ka samu sumarsa. Amma hakan bata isar ba, sai in ya kasance makaho ne, ko kuma gurgu ne, ko kurma. Kaga nakasa guda huɗu: kuturu, makaho, gurgu, kurma. To idan ya kasance a mutum ɗaya ne, kuma shi makaho ne, kuma kurma, kuma gurgu, to shine zaka je ka samo sumarsa. In ya aske, sai ka ɗebo sumarsa duka. Ko kuma ya kasance a kuturu ne, makaho, gurgu, yauwa, mutum ɗaya ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya jarabe shi da wannan nakasusun guda uku, to sumarsa dukanta zaka je ka ɗebo, ma'ana idan an yi masa aski kenan. To alhamdulillah, idan ka je ka samo su, to masha Allahu, mataki na farko kenan. Sai ka zauna ka yanke farcenka na dama, sannan ka yanke farcenka na ƙafar hagu. Idan ka yi haka, sai ka haɗa wannan sumar da ka je ka samu da wannan farcen naka na ƙafar da na hannun dama da ƙafar hagu, sai ka haɗa, sai ka sa musu wuta, sai ka ɗan ƙyasta musu ashana, ka samu ka ƙona su. In ka ƙona su, ka san duk abin da ya kasance aka ƙona, to ya tashi. In da najasa ne abin ya kasance aka ƙona, to ya tashi daga najasa. Yawwa, to da haka da sumar da farcen in ka ƙona su, to a da kaga farce kaga najasa ce a gurin wasu malaman, haka ne, sai a zubar da shi, ba a wannan ɗinsa. Ita ma suman aka yi wannan ɗinta, to ta kasance ita ma najasa haka. To sai ka ƙona su. In ka ƙona su, su kuma sun tsarkaka kenan. To in ka ƙona su, sai ka ɗan ɗiga musu, ma'ana sai ka tattara tokar guri ɗaya. In ka tattara tokar guri ɗaya, sai ka ɗan ɗiga mata ruwa haka kaɗan, yacce za ka yi wannan rubutun da ita. In ka tattara ka ɗan ɗiga mata ruwa kaɗan haka, sai ka samu alƙalami mai kyau, sai ka fiƙe, sai ka bismillah, sai ka ɗauko, wai ka je ka samu farar takarda wadda babu zane a cikinta, farar takarda sosai ƙar, sai ka rubuta wannan ayar. Za ka rubuta Bismillahir rahmanir rahim a cikin takarda kenan. Sannan sai ka rubuta wannan ayar, za ka rubuta sallallahu ala nabiyil karim a cikin dai takardar. Sannan sai ka rubuta wannan ayar mai girma, Bismillahir rahmanir rahim, summa nunajjil ladina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jisiya. Summa nunajjil ladina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jisiya. Za ka rubuta wannan ayar akan ita takardar. Alhamdulillah. To bayan ka rubuta wannan ayar, rubutun ya sha, ma'ana da wannan tokar da ɗan ruwan tace ta wadar. To bayan ya sha, takardar ta ɗan bushe, to alhamdulillah, sai ka naɗa takardar, ita abu da ka rubuta kenan. Idan ka naɗe, ma'ana ya zamanto laya kenan. Yawwa, idan ka naɗe takardar da ita layar kenan, ka naɗe ta, to sai a rufa ta, amma ba da fata ake rufa ta ba, ko baƙa ko fara, ba da ita ake rufa ta ba. Abinda zaka je ka samo, zaka je ka samo wato riga ta makaho, amma baƙa, rigar makaho baƙa wadda ka tabbata ya yi amfani da ita. Yawwa, riga ta makaho, ba wata kalar ba, baƙa, amma fa wadda ka tabbatar ya yi amfani da ita, to ita zaka je ka samo. Idan ka samo, sai a yanko ta ita wannan rigar, to sai a je a rufe wannan layar da ita, wato wannan yankin rigar makaho ba baƙa ba. To sai a yi bismillah, Sai a zauna, sai a rufe layar da ita. Kuma layar ana rufe ta ne ba a guri mai haske sosai ba haka. Ana rufa ta ne kamar a soro ko makamancin haka. To idan aka rufa ta, to sai ka sa mata wannan, ko za ka iya sa mata baƙin zare ko kuma ka bar ta haka, za a yi ta mai hanci. Yawwa, to insha Allahu, to in ka dawo gida sai ka zo sai ka karanta wannan layar wannan ayar, kana tofa mata a ƙafa 313. Wannan ayar kana tofa mata. Summa nunajjil ladzina taqaw wa nazaru zalimina fiha jisiya. Za ka ringa tofa mata a ƙafa 333. Idan ka gama tofa mata, za ka yi addu'a, sai ka sa ta a jikinka ko kuma ka sa ta a jikinka. To duk inda ka ji dugu-dugu, ka ji yanayi, ma'ana sha'ani ya zo, za ka sha'ani irin wanda na faɗa, yan kidnappers ne suka ko abin nan, a kaza ne, to sai ka ɗauko sai ka sa ta a wuyanka, sai ka yi kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To insha Allah bat za ka ga babu kai. Za su mutanen azzaluman da suke gurin wanda za su zalunce ka ko kuma wanda za su zalunce yan uwa musulmai, to za su neme ka ne su rasa. Yawwa, za su neme ka ne su rasa, kai kuma sai ka wuce, ya zamanto ka samu tsira, ka samu kuɓuta daga sharrunsu. Yawwa, daga wannan guri shikenan sai kuma ka abin nan za ka dawo daidai. Daman ai tsira daga sharrin azzalumai shine daman ai sirrin nata, shine daman ai wannan ɗinta a baki ɗaya abin da ta ƙunsa. To in ka kammala, in Allah subhanahu wataala ya tseratar da kai, to dama ai alhamdulillah, sai kuma ka dawo yi wa Allah godiya. To da haka duk inda ka ji dugu-dugu na wani abu, to sai ka saba ta, ka yi kalmar shahada. Insha Allah, Allah subhanahu wataala zai tseratar da kai albarkacin wannan aya mai girma, summa nunajjil ladina taqaw wa nazaru zalimina fi hadisiya. Albarkacin wannan aya da Allah subhanahu wataala yake tseratar da waɗanda suka ji tsoron Allah, suka yi biyayya ga Allah, to albarkacin wannan aya mai girma Allah subhanahu wataala zai tseratar da kai, wata za ga babu kai, su kuma su neme ka su rasa. Da haka wannan alhamdulillahi, wannan shine takaitaccen sirri na wannan laya mai albarka. Da haka idan kana da ƙoƙari, idan kana da himma, sai ka ƙoƙari ka ga ka aikata domin yan uwa musulmai su ƙaru da kai kuma su amfana da kai. Da haka wanda ya kasance sabo ne cikin wannan channel tamu, muna da buƙata ya muna subscribe da Allah, sannan ya mana like idan bidiyon ya mai kyau. Muna a godiya gare ku, muna ƙara jinjina muku da like da kuke mana da kuma ƙarfafa mana gurin goyon baya. To muna godiya, Ubangiji ya bar zumunci. Muna godiya gare ku. Da haka anan za mu takaita, sai sirri na gaba idan mun ga wannan ɗin naku, like ɗin naku, to shikenan sai mu ga abin da ya kamata a yi gaba. Da haka muna salati da sallama a bisa shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, tare da manya-manyan sahabbansa da alayensa da masu biyin addininsa tun daga zamanin sa har ila yawmil qiyamati. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.